Nice masu sauraro, ko riga kun san da shirin yake gudana kai tsaye. Malam, bari in fara da wato tambaya ta wani bawan Allah da babban mutum ne, ko kuma in ce babban ɗan siyasa. Ya yi mafarkin cewa ga shi ya haɗu da shugaban ƙasar da ke ci yanzu, Bola Ahmad Tinubu, inda har ya ce mai shi zo shi auri ɗiya ta yi. Malam, ya buƙaci ya san fassara wannan mafarkin.
أعوذ بالله من
Kuma kamar yadda bayyana, suna da bambancin jam'iyya da shi Tinubu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Alaikum salam wa rahmatullah.
A ga irin wannan mafarkin akwai abubuwa da ake so a sani. Na farko dai, me alaƙa shi da shi? A jam'iyya guda suke ko ba jam'iyya guda suke ba? Shi kuma meye matsayin shi? Dan siyasa ne ko ba siyasa yake ba? Kilan ma'aikacin gwamnati ne. To idan misali kamar wadda kace ba jam'iyya guda suke ba, amma kuma shi babban dan siyasa ne, wanda kila akwai yiwuwar shi shugaban ƙasa ko wani minista yana iya zawarcin shi ga ya maishe shi jam'iyyar su in matsayi ne ya kai haka nan. To idan ya ce mai ga ɗiya ta nan ya aura, to a wajen malaman fassara mafalki ya nuna kamar yana so ya maishe shi jam'iyyar da yake tashi kenan, shi shugaban ƙasar. Domin kissa ta Annabi Musa alaihi salam da Annabi Shu'aibu, da yake ce ma Annabi Musa, "Ina so ka yi min aiki na jinga na kiyo, sannan ga ɗiyana nan biyu, guda ka ɗauki guda." To su malaman fassara mafalki sun ce bayan ya ga halayen Annabi Musa suna da kyau, ya ga yana son suka, ya fahimci Annabi Musa, to sai ya sha'awa cewa ya bashi aure. Bai ce ya biya shi jinga ba, sai ya nuna yana so ya bashi aure. To wannan shi malaman fassara mafalki suka ce idan irin haka ta faru, to yana nuna cewa shi wannan akwai yiwuwar in ma dai shi wannan shugaban ƙasar yana iya maishe shi, ya jawo shi, ya sa shi ga jiki ne. In kuma bai da alaka da shugaban ƙasa, shi dai babban ɗan siyasa ne, misali mataki na jiha yake, to yana nuna gwamna ne wanda ka ci yanzu, to yana so ya yi hulɗa da shi. Domin malaman fasara mafalki sun ce shi shugaba duka shugaba ne. Kana iya mafalkin shugaban ƙasa gwamna ne, kana iya mafalkin gwamna kuma shugaban ƙasa ne. Ya dai danganci wace irin hulɗa tsakaninka da ɗayan biyu ɗin nan.
Haka. To Allah ya sa a dace. Wannan kuma sako ne da ke cewa, "Assalamu alaikum, lagahorta malam, barka da wannan lokaci. Ina maku, wato ina muku fata alheri." Ya ce, "Sunana Umar, masoyin manzon Allah Tsihini, dan kasuwa ne. Na mafarkin na ɗaga hannuwa na sama ina karanta addu'o'i kamar haka: Rabbana atina fid dunya hasanatan zuwa ƙarshe, da kuma Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kasiran zuwa ƙarshe, da kuma Rabbana aghfir lana zunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana zuwa ƙarshe. Wasu mutane guda biyu suna cewa amin. Bayan na gama sai na rufe da Fatiha. Malam, menene fassara?
To duka waɗanga addu'o'in da ya karanta, duka wajen malaman fassara mafalki suna nuna ijaba. So akwai abin da malaman fassara mafalki suka ce, duka addu'o'in da sun ka tuzgo cikin Alkur'ani waɗanda aka cewa rabbana kaza, rabbana kaza, to dukansu idan aka yi mafalki ana karanta su cikin mafalki, ya nuna ijaba ce, ya nuna za a in mutum yana da addu'ar da yake yi, Allah zai karɓa mishi.
To malam, har yanzu dai akan wato wannan da muke magana, a gafarce mu masu sauraro, ga wani da yake cewa, "Assalamu alaikum, barka da wannan lokacin Garkuwa FM. Salam, ni ina da ɗiya ta yi aure, ina yawan mafarkin ta haihu, ta haifi ɗiya mace kuma bakata bakata, tun bata da ciki har ta samu juna biyu nake wannan mafarki. Na gode." Malam, kaji wannan.
To in dai bayan ta samu cikin ga ta yi mafalkin ta haihi ɗiya mace, to in Allah ya yarda ɗa namiji za a samu, domin su malaman fasara mafalki sun ce akasawa ake yi. Idan mace na da ciki an kai mafalkin ta haihu, za a kasa abin da ta haihuwa.
Wato za a ce ba wancan ɗin.
Namiji
Haka.
Salamu alaikum zuwa ga sashen fassarar mafarki. In ni ɗan kasuwa ne daga jihar Kano, amma a halin yanzu ina Dubai, ina ƙarƙashin mai gidana. Na yi mafarkin mai gidana ya sami matsala, yana yin abu kamar maras wayo. A cikin mafarkin ina son malam ya fassara min mafarkina. Abubakar Saleh.
Kamar ya zama wawa kenan.
Eh, ya zama ahmak.
To, su malaman fassarar mafalki sun ce wauta cikin kwana, mutum ya ga yana ɗabi'u na wauta, musamman in ɗan kasuwa ne, samun arziki zai yi, samun arziki ne gare shi mai yawa. Sai ko in mutum ne wanda yake cikin matsala, misali magidanci ba shi da abinci gidan shi, sai ya mafalkin ya zama wawan, to yana nuna cewa kamar samun abinci ne gare shi, kamar irin alkama haka, ko kuma wanda an matahi yana kan hanya yana jin yunwa, shi ma iya mafalkin ya zama wawa zai samu masa ta alkama wadda zai ci ta kwashe shi kawai. Amma ɗan kasuwa shi ko samun arziki ne mai yawa.
Subhanallah. Salam Garkuwa FM, ni ma'aikacin gwamnati ne. Na yi mafarkin ina tatsar nonon akuya kuma alhali ba na kiyo. Ko wannan mafarki yana da fassara daga wani bawan Allah. Malam, kaji wannan bawan Allah.
To shi ma tatsan nonon akuya akwai ma waɗanda an kai son su yi iri ne, nonon akuya ko nonon tumaki. Don su abin nan su malaman fassara mafalki sun ce misali mai mulki wanda yake riƙe da wata kujera ta mulki ya mafalkin yana tatsan nonon akuya ko nonon tunkiya, to ya nuna cewa mutumin nan ya kware wajen gudanar da sha'anin talakawan shi. Ma'ana ya iya siyasa.
Wato gogewa ce ga siyasa.
Gogewa ne, eh. Idan mutum ya wannan mafalki yana tatsa nonon akuya haka.
To malam, ga wani kuma da ya ce assalamu alaikum malam, ina wa malam barka da zuwa. Ni mata aure ce, ina yi wa yara sadaka duk ranar Juma'a. Ni da matar wan mijina sai ta yi muna mafarkin muna sadakar kuli mai suga. Ta faɗa min kuma mun yi. Don Allah in yana da fassara a fassara min.
Sadaka dai a taƙaice sadaka ta To ita sadaka ko da mu malaman fassara mafalki sun ce domin akwai bambanci da sadaka da kyauta.
Eh, sadaka suka yi.
In kyauta ce malaman fassara mafalki sun faɗi matsayin, in sadaka ce sun faɗi. Misali su da suka yi mafalkin suna sadaka, to cikinsu ko kuma dukkansu suna da wata buƙata da suke roƙon Allah, idan akwai ijaba ce, domin daga cikin muqaddimatid du'a'i akwai sadaka. Wato duk abin da dai za ka iya kayi wanda zai sa Allah ya yi ma ijaba, misali istighfari kafin fara addu'a, irin sadaka, duk dai wanda za ka samu kusanci ga Allah.
Ga Allah azza.
Don ya tuzgo cikin hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wani sahabi ya shigo bayan ya sallame sallah, sai ya daga hannu ne ya ce Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ajalta ayyuhal musalli, ya ce a kai gaugawa, ba a tasan ma Allah da buƙata sai an yi wasu abubuwa waɗanda suke Allah yana son su. To idan ka yi su sai ka roki Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi yabo ga Allah, ka yi kaza, ka yi kaza, sannan ka faɗi bukatarka. To da wannan sai su malaman fasara mafarki suka ce idan mutum ya ga yana yin ɗaya daga cikin abubuwan nan waɗanda ake gabata zuwa kafin a yi addu'a, to ya nuna an amsa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma wancan sahabin ya fara yabo ga Allah tukuna. Ko kuma sadaka ita ma tana cikin abubuwan da ake gabata zuwa kafin a yi du'a'i. Don haka in suna da wata buƙata, to ana nuna musu buƙatar za ta biya.
To wannan kuma cewa ke salam mai gabatarwa, na mafarki ina karanta addu'ar da Annabi Zakariya yake karantawa, rabbi habli minna salihin, rabbi habli minna habli, to ba a kyautata, wato habli min ladunka zuriyatan ɗayyiban. Na kuma yi mafarkin Malam Albani Zaria a ƙofar gidana, gidan kakana. Sai na tambaye shi mai ya kawo shi a ƙofar gidanmu, sai ya ce malamin shi ne a cikin shi, wato a cikin shi shiyar. Sai na kuma na koma mafarkin hadari ya haɗu kamar za a yi ruwa. Ni matar aure ce kuma ina da 'ya'ya mata guda huɗu.
Malam, Allah sa rubutun kila.
To wancan dai
Ta ce wai addu'ar da Annabi Zakariya yake karantawa.
Sai bata rubuto ta daidai ba.
Rabbi habli minna saliha Lallai ba ta rubuto ba kuma inda hali sai ta rubuto da Larabci din.
Sake rubuto muna. Sai magana ta shi Albani.
Sheikh Albani, haka.
Ta ce kuma gidan kakanta ko gidansu?
Kwarai, to kuma abin da ban sani ba, Albanin wane? Tana magana akan Sheikh Nasiruddin Albani ne ko Muhammad Awal Albani?
Shi na gaskiya ne kuma saboda
Amma ta mayyaze, malam, ta ce Albani Zaria.
To Gaskiya, don galibi inda na aka haɗu shi Wancan ba
Ta mayyaze. Shi an kai sani gaskiya. Ya shahara a duniya, amma dai muna gaskiya ne. Haka.
Eh, to shi ko da masu malaman fassarar mafarki sun ce malamai, idan ka ga malami sai a dibi halayyarka, ɗalibi kake? Idan ɗalibi kake, to sai a dibi wancan malamin mi an matsayi ne, mi ya shahara kan shi. Misali ɗalibi na hadisi ko kuma ɗalibi dai na ilimi kawai, sai ya mahalki al-Imam Bukhari, shi wannan yana nuna zai shahara gehen abin da ya hadisi. Idan kai mafalkin kuma ɗaya daga cikin malamai na luga, shi ma yana nuna cewa za ka kware ga wancan fanni, amma da sharaɗin cewa in kai ɗalibi kake. In ba ɗalibi kake ba, kilan mai mulki ake kai mafalkin shi ko ɗan siyasa misali mukaddara, sai kai mafalkin wani, sai a dibi shahara ta ga duniya ta ilimi, sai a ce to kai wannan wanda kai mafalkin, tunda harka ka mu'amala ce ta siyasa, sai a ce shahara ne za ka samu. Amma in ɗalibi ne, sai a ce gehen ilimi ne. Kowane tasiri ne na komawa ga abin da shi wannan ya
To malam, wannan ya takaita ga malaman addini? Misali yanzu kamar gogaggen ɗan boko, sai shi zo shi maholkin kila yana karatun abin da shahi ilimin harshe, literature ta Turanci, wato adabi kenan, sai shi maholkin irin Professor Wole Soyinka, ko kuma yana karatun Hausa ya yi maholkin Professor Bunza, shi ma yana da alaka da wagga
Yana da alaka. Ko da ma shi ai da mafalki akwai lokacin da al'ada take da tasiri, akwai lokacin da yanki yake da tasiri.
Wato yanki geographical.
Yanki, misali mutanen Afirka, duk mafalkin da an kai ƙasashen baƙaƙen fata na da bambanci da mafalkin da an kai ƙasashen Turawa, saboda galibi ba mu san nan yankin Afirka inda snow ka sauka ba.
Lallai haka.
Amma ƙasashen Turai akwai galibin su yana sauka.
Ko dabbobi akwai kalolin na
Akwai waɗanda ma ba su rayuwa nan. Akwai wani biri na nan, duk duniya ƙasar China ɗaya akwai.
F
Ina ganin ba mu kai ga magana ba.
Kana magana ina tunanin anya ba mu buƙatar mu dawo da usulu ta abiru.
Eh, to mutane su yi son a yi magana kan fassara
mafarki. To ka san mutane yankewa suka su ba su san ilimin kai tsaye su ɗauke shi.
To shine, to za a dibi ina na dabba akwai ta, don dole ne cikin ilimi na fassara mafalki kafin mutum ya samu rusuhi, ma'ana ya zaunu ciki, to dole na sai ya san misali dabbobi da ina ne aka samu su, ina ne ba a samun su, don ganin abin da ba a samu inda misali babu abu, sai a gane shi wurin, ma'ana gare shi wajen malaman fassara mafalki. Don haka kowane yanki yana da tasirin shi. Idan kai mafalkin misali ko makaɗi wanga, kiɗi wanga da aka yi, in dai hanyar kace kiɗi, kai mahalki wanda ya shahara ga duniya kiɗi, kai ma ana nuna ma ɗaukaka ce zaka samu, domin sako ne, akwai ɗabi'a.
To mutum ya mahalkin Shata yanzu, kamar Dishi Mazan Gambara da ɗan jarida, ya mahalkin Shata, ɗaukaka ce kila ga
A gare shi ba, in yana irin harka te.
To yana
yana irin wannan harka eh.
To Allah ya datar da mu. Assalamu, Allah ya kara ma malam lafiya. Don Allah a fassara min mafarkin nan malam, mahaifi na ya rasu, Allah ya ji kansa. Sai na yi mafarkin muna cikin gida da mahaifinmu, sai ga wani ya zo gidan da muke ciki ba namu ba ne, kuma mahaifinmu bai ce komai ba, ya je ya zauna, an ka fidda mana kayanmu. Malam, me fassara? Ita budurwa ce, ɗaliba.
To mahaifinsu ya rasu. Kawai mafalkin saƙo ne, saƙon da yake bai cikin abubuwa waɗanda an ka gada nashi, akwai abin da ba nashi ba ciki. Akwai abin da ba nashi ba, ba dole sai gidan ba. Domin shi mafalki yana yin gargaɗi wani lokaci, wani lokaci yana yin bushara. Irin shiru ɗin da ya yi A mafalkin yana nuna cewa lalle akwai wani abu hannun shi wanda ba nashi ba. Kamar wadda
Wato kamar hannun su magadan kenan.
Eh, hannun magadan. Sai su diba su gani, su bi abin nan ɗaya bayan ɗaya. Wannan ta taɓa faruwa da wani makusanci na, abokina ne sosai, ya rasu, Allah shi mishi rahama.
Amin ya Allah.
Yana da matsala da 'yan uwan mahaifin shi.
Haka.
'Yan uwan mahaifin shi sun riƙe wani abu na mahaifin shi ne, amma suka riƙe. To lokacin da suka riƙe shi, sai ya yi mafalkin mahaifin nashi ya rasu. Sai ya faɗa mai, ce mai, "Wani, abin nan nau ne, babu jayayya, ni adda shi, amma ƙannen ubanka ne, ko kai kana iya sayan shi ka ba su. Don haka ka ba su da shi, Allah zai ma wani alheri, zai ma wata hanya ta alheri fiye da wannan." Ya zo ya same ni ya faɗa mini, ce ka ban musu abin. Bayan ya ban musu, sai da baya ta bayyana abin nan ba nasu ba ne, na mahaifi ne.
Allahu akbar.
Aka maida mai da abin, ya ce a'a, shi ya sai ma mahaifin, ya ban musu. Ya ban musu su wannan abin.
Su zaune shi.
Su zaune shi tun daga abin da
Shi tun daga saƙon da Allahu akbar.
ya gani,
Sako kamar rayayyen mutum.
To ai shine su malaman fassara mafalki sun ce mamaci in dai ba sabo ya haɗi cikin kwana ba ko abin da shari'a ta hana, sun ce tabbas haka shike.
Bisa kila ko shi kallon laɗa'ata limhaluki.
Eh, nassi na shari'a sai abin da ya daidai aka amfani da shi.
Wannan haka shike. To malam, bari mu dan waiwayi sashen mu na wato Facebook, inda ga sunan na ga ana ta kare kaina. Akwai wani bawan Allah da ya ce, "Assalamu alaikum, ni ne na yi mafarkin wani malami na da baya da lafiya ta sashen jiki, ya samu mukami na kwamishina a jihar mu, sai na gan shi cikin damuwa akan yana so ya ɗauko wata takarda da zai bayarwa a wajen mukamin, amma ya damu akan bai iya tashi, yana ta yin baƙin ciki kamar ya yi kuka. Ko wannan na da fassara? Na gode."
Cikin mafalkin an ka nuna mai ai mishi kwamishina?
A cikin mafalkin ya ga an yi mai kwamishina, gashi cikin halin son ya kila ɗauko wata takarda. Haka, haka.
Eh, to sai yana so ya ɗauko takardar, bai iya
Bai iyawa, wannan ɗin kuma ya sabbaba mai baƙin ciki sosai.
Sai damuwa. To gaskiyar magana, shi wanga live yake tare da mu ko?
Eh, live yana tare.
Wannan mafalki yana nuna abu biyu. Na farko, in yana da wata buƙata da ya biɗa ga gwamnati, to abu mai wahala ne ya samu.
Shi ko shi mai gidan nashi?
Shi wancan mai gidan nashi, in yana biɗa za a samu. In kuma ya samu, to ta aikin da ake so ya yi da kyar a samu wannan abin gare shi.
Babu natija mai.
Domin su malaman fassara mafalki, duk sashen jikin mutum kowane da unhwanin shi. Hannu da unhwanin shi ga rayuwar mutum, ƙafa da unhwaninta, kunnen mutum da unhwanin shi, da sauransu, duka kowane yana da tasiri. To paralyze ga wanda an raye samun kasawa ne ga gudanar da al'amuran da ake so mutum ya yi.
Na'am.
Paralyze ga wanda ya rasu kasawa ne ga tsaida haƙƙin iyali. Domin nassi na hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aje mata biyu, to yana karkata ga wata, to in tashi ranar alkiyama, duk wanda ka gani ranar alkiyama paralyze, to bai
Wato zai tashi da shanyayyen jiki.
Zai tashi da shanyayyen jiki. Amma shi yana nuhin gaskiya akwai abin da ya kaso ga gwamnati, abu na mai wahala a samu.
To Allah ya datar da mu. Masu kallon mu a wato sashen mu na Facebook, sai a yi hankuri, ana dan samun karkacewa saboda wasu dalilai. Ga wani malam yake cewa, "Assalamu alaikum Nasir Ibrahim Jambuzu, barka da ƙoƙari." To wannan fata alheri ya mana. "Salam malam, na yi mafarkin nama gasasshe." To wannan kuma kamar cewa ke wato, "Malam, assalamu alaikum, barka da yau, da fatan kuna lafiya. Malam, don Allah na yi mafarkin an ɗaura min aure." Yana da fassara, amma dai babu wani bayani.
A to sai bayani, na biɗi mata ko ban biɗi mata ba, ina da magana aure ko babu ta gare
na, bai yi ba, bai yi ba. "Assalamu alaikum, ni ne na mafarkin," to wannan bari mu wuce shi, shi ma babu wannan bayanin. "Salam malam, na mafarkin nama gasasshe kuma tare da wacce zan aura. Allah ya kyauta aikin malam, me fassarar wannan mafarkin? Allah ya ƙara sani. Na gode."
To bai ce ya ci ba, Bai ce ya bata ba ko wani abu.
Shi ma dai bai buɗe ba.
Shi gasasshen nama ko da ma abin da ɗaya malaman fassara mafalki suka so ka ci ko a baka ga hannunka. In ka amsa ga hannunka kuɗi za ka samu, in ka ci ma kuɗi za ka samu. Sai dai in an yi ma tamyizi, misali an baka naman, sai a ce ma wanga naman kaza na. To da an ce haka nan, Ba waccan magana ta ba, sai a koma ga wannan dabba.
ya tashi daga waccan. Misali a ce ma wanga naman jaki na ko alade.
An ce madalla, an ce naman jaki ko alade. To da an ce ma haka na an baka shi soyayye, sai kuma bayan ka ci ko baka ci din ba. To su malaman fasara mafarki sai sun ka ce a koma ga shari'a, mi ta ce ga wannan nama. Misali nama alade haramun ne. To in kaga ka ci soyayyen nama na alade, ya nuna kuɗi ne na haram za ka samu.
Ya ci kenan shi misali.
In ya ci. To in kuma wanda akwai saɓani ne, misali malamai sun ce, wasu sun ce ana ci, wasu sun ce ba a ci.
Na'am.
To nan sai suka ce sai a tambayi mutum wace fatawa yake kanta.
Wato bisa ga wannan mazhabi yake.
Madalla, kawai irin al-Imam Malik ya ce cin naman doki haramun ne.
Na'am.
Imamu Ahmad ya ce ya halatta, ana iya a ci. Imamu Abu Hanifa ya ce makaruhi ne. Wajen Imamu Abu Hanifa in ya ce makaruhi yana nuhin shi ma haram. Shi da Imam Malik kan matsayin su guda.
Wato an ƙi dai, ba a so ka ci ba.
In ka ci sai a tambaye ka ɗai, yanzu munan duk yankin ga duk malikiya muka.
Gaskiya ne.
Sai mutum ya mafalki ya ci naman doki, abin da ɗaya za mu ce mai dukiya ta zai samu ta haram kawai.
To Allah ya sauka. Assalamu alaikum mai gabatarwa, ni ne na mafarki guda biyu masu kama da juna. Da farko na yi mafarkin an bani wani mukami na coordinator a Government House ta jihar mu, kuma ni ba ma'aikacin wurin nake ba, kuma ban san kowa ba a can, amma dai na samu aiki a state government tun tsawon watanni lokacin, amma ban fara aiki, ba a fara biyan mu ba har yanzu saboda wasu matsaloli. Sai na sake mafarkin mahaifiyar yarinyar da zai aura ta sai mai sabon mashin har yana hita wurin aiki a wata ma'aikata ta federal government, kuma ni ba ma'aikacin wurin nake ba, amma wani ma'aikacin wurin ya amshi takarduna. Na gode, ku tashi lahiya. Bani da aure kamar yadda ya ce.
To mafarkin shi yana da huska biyu. A nan ya ce an yi mai coordinator misa ga mataki na jiha.
Kwarai. Haka.
Kuma an riga an ɗauke shi aiki tun can baya, amma dai ba a fara ba shi komai ba. Sannan kuma ya mafalkin ya hau mashin sabo, uwan matar shi ko?
Eh.
Uwan matar shi ta sayo, kuma an ka ɗauke shi wancan. Duka suna da ma'ana. Wanga da yake ganin an ɗauke shi government house ɗin, yana yiwuwa za a tabbatar mishi da aikin shi, amma ba dole na sai government house ɗin ba.
To.
Kawai dai abin da saƙon yake so ya isan mai, aikin nan zai iya tabbatuwa gare.
Na'am.
Daga baya wannan matar ko ta hanyar ta ko ta hanyar wani dan uwanta zai samu aiki wani wuri, sai ya bar wannan ɗin.
Ita uwan matar tashi.
Eh.
Na'am, to Allah ya sa a dace. To shi kuma wannan cewa yake, assalamu alaikum mai gabatarwa. To wannan kamar shi ne mun ka kare karantawa. Barka ku da yini, da Allah na mafarkin ina karatun ilakun, ok, to in lakum dinukum waliya dini, haka yake son ya rubuta yana ga kuma malami na ya taɓa yi min gyara min wannan ayar da daɗewa, kuma na yi mafarki ina karatun fa inna ma'al usran yusra. Ni ɗalibi ne, bani da aure. Haka.
Ɗalibi ne.
Ba shi da aure.
To waccan dai don na farkon bai ba da bayani, akalla ana so a san abubuwa guda biyar game da shi. Misali matsayin shi yanzu, wani aiki yake yi, sana'ar da yake yi, yana karatu na addini ko ba shi, ko kuma karatun zamani yake yi. Wanga shi kuma na biyu ɗin yana nuna cewa in yana cikin tsanani da damuwa, kila na rashi, to Allah zai mishi mafita, domin ko da man sharaɗi ne ga Ubangiji, Ubangiji ya riga ya ƙaddari duk lokacin da mutum ya shiga to Allah zai canza mishi zuwa ga sauƙi.
tsanani yayi yawa,
To su malaman fassara mafalki sun ce abin da in mutum ya mafalki yana karanta aya, To wani lokaci ba za a kula da surar da take ba, sai a yi amfani da ayan mi taka magana. Idan bai yi muɗabaka da abin da yake ciki ba, to sai a koma ga uwar surar, sai a dibi ita ko mi ta ce.
To malam, ina ga ko don wanda ka kula mana da sashen Facebook, ina ga bari mu karanta sako guda na ƙarshe mu sallami shi ta yi abin da aka gaba. Assalamu malam, barka da zuwa. Dan Allah ina tambaya ko mafarki na yana da fassara. Na yi mafarkin ranar Juma'a nasa a dafa shinkafa a rabawa almajirai, yara sun zo ana jira a raba, amma abincin ya ƙi tsanewa. Sai na farka. Ni matashi ne, bani da aure kuma, amma ina kasuwanci. Malam, kaji wannan bawan Allah.
To kaga kenan magana shi sadaka babu ta.
Saboda dai shinkafa ta ƙi tsanewa.
Ga ka'idar su malaman fassarar mafalki, kawai mutum ya to ya gab da rijiya zai faɗawa rijiya. Zai yi haka zai faɗawa sai ya holka. To ba a bashi hukuncin ya faɗa.
Na'am.
Sai in ya ga yana cikin kwanon ya faɗa gashi cikin rijiyar, to shikenan sannan hukunci ya tabbatu. Don haka ba za a koma ga maganar sadakar da ya ce a yi ba, sai dai a koma ga ita ranar Juma'a.
Na'am.
Ita ranar Juma'a kuma tana da bayanai da yawa, kamar wadda hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificiyar rana cikin ranaku ita ce ranar Juma'a.
Na'am.
Ya faɗi kuma dalilai cewa cikin wannan rana ce aka halicci Annabi Adam, cikin shi ne aka sanya shi aljanna, kuma cikin shi aka fitar da shi. Sannan kuma cikin wannan rana akwai wata sa'a da Allah yake karɓa addu'a bawa.
Na'am.
To wannan Juma'at tana da tasiri ga kowane mutum.
Wannan haka shi.
Mai mulki wanda yaka huskanta shari'a ko yaka huskanta wani abu wanda yaka tsammani ana iya kora tai, ko kuma yana tsammani ana iya mishi juyin mulki, in yayi mafalkin ranar to ana iya amsan mulkin hannun shi, domin cewar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fihi ukhrija minha, a cikin wannan yini aka fitar da Annabi Adam da cikin aljanna.
Salam.
To don haka sai su malaman fasara mafalki suka ce ana lura da wannan. Shi kuma wanda addu'a yake yi sai a koma ga wancan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai sa'ad da ake karɓa addu'a.
Na'am.
Shi kuma wanda yake nema, kana neman wani mukami kai mafalkin ranar Juma'a, sai a ce samu za ka yi, domin ciki ne aka sa Annabi Adam cikin aljanna.
To ina ga malam nan dai kamar yadda na ce lokaci ya yi mana hali ne, ga mai kula da sashen wato gabatarwa shi Mazan Gambara yana ɗaga mana hannu. Malam, muna godiya sosai da muka samu damar wato bakunta da kai muna a cikin wannan shirin, da fata Allah mai da kai gida lahiya.
Alhamdulillah, ina godiya.
To masu sauraro, duka-duka anan za mu ja wato linzami a cikin wannan shirin na fassara.
Mafarki a musulunci. A madadin malamin da muke tare da shi.